Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shine da ke ba wa 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayoyinsu na siyasa da kuma gayyato muku masana ƙwararru kan masana harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, inda magoya baya su ma sukan sayi lokaci domin tallata 'yan takararsu da dai sauransu. Idan lokaci ya samu, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdulfatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin zai tattauna siyasar jihar Kebbi da take ci gaba da ɗaukan wani sabon salo. Ko jam'iyyar APC ta shirya ɗaura ɗamaran ganin cewa ta kare kambunta na wato kawo nasara a zaɓen 2027 da ke ƙara karatowa? Don haka ne shirin ya gayyaci matashi ɗan gwagwarmaya, ɗan jarida, marubuci mai fafutukar ganin cewar Ƙauran Gwandu ya koma a shekarar 2027, wato Comrade Abubakar ABK, wanda aka sani da Komanda. Wayanci yaƙi sai da komanda. To wannan yaƙin siyasar 2027 ne na garin Ƙauran Gwandu ya koma a karo na biyu. Za mu tattauna siyasar jihar Kebbi da wasu muhimman batutuwa. Bari mu je ga bakon namu wadda ba ɗakin watsa shirye-shiryen da ke nan birnin tarayya Abuja muke da shi ba. Za mu tattauna da shi daga can jihar ta Kebbi, wato za mu haɗa ta manhajar Skype. A komanda, tare da fatan kana tare da mu a daidai wannan lokaci.
Eh, insha Allah muna tare.
Yawwa, to komanda, kana yi mana ƙarin haske dangane da moromoron da su al'ummar jihar Kebbi suka samu a cikin shekara 3 na shi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda kake kwamandan nashi na Kauran Gwandu. Izo yanzu za mu so ka ɗaura mana, domin na ga yanzu sadarwar ta mun same ta yadda muke so. Na'am.
So kaga mun yi magana akan abin da ya shahi jin daɗin mutane, kyautatawa da hulɗa mai kyau da halayya ta mai girma gwamna, da rawar da ya taka ɓangaren ilimin addini, da ɓangaren da ya taka ɓangaren ilimi na boko. Na kawo wurin malamai sai network ɗin ya katse. Kamar yadda na ce maka, idan ka duba a Najeriya, in kai bincike za ka ga wace jiha ce ta ɗauki malamai a cikin shekarun nan guda 3 wayanda suka haura wa 2,000. Malaman nan ba irin ɗaukar da in an ɗauki malamai a ce kila sai an yi wata 6, wata 4 ba kuɗin albashi ba. A'a, sai da malami ya fara karɓan kuɗin albashi sannan aka yi posting ɗin shi a makarantar da zai. Ana baka offer, kana nan zaune an anshi details ɗinka, kana jiran posting, baka ga posting ba sai dai ka ji alert, kuma da minimum wage. Kana jin alert sannan sai takardar posting ta hito ka je zuwa aiki. Kaga ba a wahal da malami ba, balantana ya ce a'a ai sai da ya ci bashi ya kai inda yake wa saboda jirga-jirga. Amma sai da aka tallafa wa malami da albashi, wani ma sai da ya karɓi albashin wata 2 sannan ya fara zuwa aiki. Kaga nan za mu yaba mai girma gwamna, ba za mu yi ɓatanci gare shi ba. Idan muka dawo ɓangaren siyasa, an kyautata, an tsaye 'yan takara ga dace, 'yan takara waɗanda al'umma ke so. Da girma gwamna a bidiyo, wani bidiyo da ya fitar, cewa ya yi jam'iyya za ta tsaye da ɗan takara wanda jama'a suke so, wanda jama'a suka zaɓa, ko ta ɓangaren direct primary ko kuma ta ɓangaren sulhu, wanda kuma a ɓangaren sulhu shi ya fi ƙarfi. Mutane da kansu wasu suka jaye ma wasu, suka ba da shawara su baya ba saboda cancanta.
Wasu kuma suka yi sa pressure ta cewa wane da wane sun fi kirki, sun fi jama'a. Wasu kuma suka kawo korafi a wane idan aka tsaisuwa musu shi gaskiya su kaga duk waɗannan abubuwa ne waɗanda aka duba aka tsaye da 'yan takara waɗanda suka dace. Za ka yi ta jin ƙorafe-ƙorafe bayan an tsaye da 'yan takara ga waɗansu waɗanda suke ganin cewa kamar ba a yi musu adalci ba. Ba su da abin da za su yi sai dai su faɗi haka a don komi ba, saboda duk mutumin da a bisa kujera jama'arsa suka ce ba su so ne a canja shi, to kaga shi a wuri ne zai ce ba a mai adalci ba. Amma ai ba jam'iyya ce ba ta yi ma adalci ba, ba gwamna ne bai ma adalci ba, mutanen yankinka suka kawo korafi ba su yin ka, an baka dama baka taimake su ba, saboda haka su yi ka ba. Ita kuma jam'iyya kaga dole ta duba da dubi abin da mutane ke so domin ta yi abin da mutane ke so. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan iya gaya maka. Ya kamata mu taɓa wasu sabgogi domin ƙara wayar ma mutane da kai.
To, baya ga wannan, shin rikice-rikicen jam'iyya wadda izuwa yanzu ya ci shi wato a shugaban ita jam'iyya din, izuwa yanzu me ake ciki? Me za ka iya faɗa domin wayar da kan al'umma kan wannan rikita-rikita da ake ganin cewar ya kawo rauni, har 'yan adawa ma suna ganin cewar akwai abubuwa da suke ta faruwa wanda suke na ganin cewar ta hakan za su yi amfani da wannan dama domin su samu nasara a kanku a zaɓen 2027?
A rikice-rikice wanda har party aka da shi ya riga ya faru, kuma an ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka, kuma shi kan kanshi a ciyama wanda aka dakatar ya je ya ba jama'a haƙuri, kuma ya ce a yi haƙuri, kuma ina baka tabbacin cewa wannan haƙuri ya riga ya karɓu. Sai dai al'amari na hukunci na da hurumin mu ba ne, ba mu san wani mataki kuma jam'iyya za ta ɗauka. Amma shi haƙuri, duk wanda aka ba haƙuri to zai yi haƙuri. Sai dai a ci gaba da tahiya irin wadda an ka saba, ko za a canja salo, wannan wani salon siyasa ne na fati wanda ita ke da wannan fawa, ita ke da wannan gano matsalolin da kuma yadda za ta gyara su. So amma ina baka tabbaci an yi sulhu, kuma mutane sun gamsu da abin da aka yi, kuma dukkaninmu muna masu biyayya ga fati, da shi tsohon chairman wanda aka dakatar, da mu da ke biyayya, da wanda ke acting, da mai girma gwamna ma, gaba ɗanmu muna jam'iyya a'a. Kuma abu ne wanda ba ma ba ya taɓa ƙasa baki ɗaya, domin a duniya ranka ta duk wanda ya ji an ce ciyaman na fati na jam'iyya a ƙaramar hukuma ta yi, a ward ɗinai, a runwa ta yi, wai ba a hito zaɓe ba, zaɓen da ya shahi cika gurbi, to kaga mai girma shugaban zai samu damuwa kuma ba ba. So lalle an yi kuskure, kuma sun ɗauki kuskuren su, kuma muna nan muna ta ba da shawarwari waɗanda suka dace akan yadda jam'iyyar mu za ta ci gaba da tahiya ba tare da matsala ba. Mu abin da jam'iyyar APC ta yi muna, alhamdulillah, ta nuna muna uwa ce ta gari, domin ta dakatar da mutane da dama. Wasu suna ganin bai kamata a dakatashe su, sai gashi jam'iyya ma iya dakatar da babanta. Saboda me? Saboda ya yi kuskure. So kaga jam'iyya kenan ta adalci ce, kuma wannan adalcin shi muke son a ɗaure a ya ci gaba, domin al'umma suna son a yi musu adalci. Ita gwamnati ta kowa ce, duk wanda ya ba daidai ba za a yi abin da ya dace nan a yi mai discipline garbi na jam'iyya bisa ga buƙatu na al'umma. Ai ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa, ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa akan cewa ba a yi abin da ya dace ba, da 'yan jam'iyya da waɗanda ba 'yan jam'iyya ba. Ita kuma jam'iyya ta ga cewa lallai akwai abin dubawa, kuma ta duba, kuma ta yi abin da ya dace. So wannan matsala, insha Allah, ina baka tabbaci ba matsala ba ce, kuma taimako ne Allah yawa mai girma gwamna, domin me? Domin mu ga ina ne muke da alama ta kuskure, domin idan lokaci ya da ya kamata mu fito da tsare-tsarenmu wayanda muka ajiye wa kanmu don cin zaɓe, mu san eh lallai akwai matsala iri kaza da ta taso. Kuma ina baka tabbaci insha Allah ba za ta sake tasowa irin wannan matsala ba.
Komanda, kafin mu je ga wani ɓarayin, bari mu duba a karan kanka. Kullum za a ringa kallon ka a kafafen watsa labarai, kana fitowa kana magana, kana yabon shi mai girma gwamna, kana tallata ayyukan shi mai girma gwamna. A komanda, mun san dai kai ba mai magana da yawun gwamna bane, kuma ba daraktan yada labarai na gidan gwamnati bane, ko kuma a ce mai taimakawa gwamna kan kafofin watsa labarai. Shin me ba wa komanda ko ya ja hankalinsa yake irin waɗannan ayyuka, har ma kake ayyukan wasu ofisoshi domin dai kai ka ga mai girma gwamna ya kai gaci?
Na farko, ni yaron gwamna ne. Kuma shi zama yaron ɗan siyasa yana faruwa ne idan ana son ka. Kuma ni ɗan jam'iyyar APC ne. Sannan doka ta ƙasa ta ba kowa dama ya faɗi albarkacin baki na yi, muddin ba za ka ci zarafin wani ba.
Sashi na 39.
A sashe na 39, ka san wannan sashe, ka san wannan dokar. To ita ta ne ƙwarin gwiwa wurin ganin cewa ina ba jam'iyyata kariya, ina ba mai girma gwamna kariya da baiwar da Allah ya mini ta ganin ya dace da kuma faɗakarwa akan abin da ya dace wa jam'iyyar mu da muke so insha Allah ta sake cin zaɓe. Kare haƙƙin ɗan adam ta ɓangaren sharhi da al'amuran yau da kullun, ina ganin kila yau mun samu sama ga shekara 15 muna yi. Abubuwa da yawa mukan tattauna su, ko da ba matsalar siyasa ba ce, wata matsala da ta shahi al'umma, ta shahi yanki, mukan shiga mu tattauna. Ai babban makasudin da yasa muke ƙara ba jam'iyyar APC kariya ba don komi ba, don al'umma su ƙara gano hikima da baiwar da Allah ya wa jam'iyyar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da mai girma gwamna. Yanzu bari in baka wani misali, akwai wani yaƙi na nan gabanmu.
To.
Kalmar nan da na faɗa ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ina da tabbacin akwai waɗanda ransu ya ɓaci. Idan ka dubi comment za ka ji ba daɗi. Ba za mu daina ba, ba don komai ba, saboda talla Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da muka duba a Najeriya, ba mu ga ɗan takarar da ya fi shi ba.
To.
A yanzu halin da ake ciki shine ɗan takarar da ya yi kowane ɗan takara nagarta, ko an ƙi ko an so. Saboda mutanen Najeriya, musamman 'yan arewa, babban matsalar ma da ta hi damuwarsu shine rashin yin abin da ya dace. Ga matsalar tsaro ta addabe mu, tana damun mu, amma kuma idonmu ya kulle, kuma wai ba mu san mafita ba. Ai babu mafitar da ta wuce continuity. Abin nan da aka ɗauko na yaƙi da 'yan ta'adda, na ganin an murƙushe su, to a ci gaba. Amma daga lokacin da 'yan arewa suka ce a'a, su ba su gane ba, Asiwaju ya yi laifi, kaza ya tashi, kaza an yi kaza, sai mu zo mu rusa gwamnati. Idan muka rusa ta, mu sake dawowa zero, kuma the same mutane na za su sake treating ɗinmu yadda suke son su yi treating ɗinmu. Sannan idan ka dubi nagarta ta shugabanci, ka je ka bibiyi record, ka bibiyi tarihin siyasar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da abin da ya wa ƙasa da abin da ya wa jihar Lagos, ka dibi na Atiku Abubakar, ɗaya ne. Shi Atiku Abubakar ɗin nan ba ma halattaccen ɗan takara ba ne. Ka sake dawowa ka dibi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da abin da ya yi a ƙasa da Najeriya da abun nan da jihar Lagos, ka kwatanta shi da Peter Obi, ka ga ɗaya suke? Sai ka sake dawowa ka duba da shi da Goodluck Ebele Jonathan, daidai suke? To in ko har ka gano cewa Asiwaju ya hi su nagarta, to ka yi haƙuri ka zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu don a yaƙi matsalar, a magance ta. In ko ka ce za ka kawo wanda ya yi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu lalacewa don hwashe haushin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ko don hwashe haushin ɗan jam'iyyar APC, kawai kai buƙatar ka a canja al'umma suna bisa mulki ana gudanar da shi, kai buƙatar ka a rusa gwamnati a kawo wata, sai ka yi kwabo da mashin, ka yi kuwa, ka yi murna, ka ji daɗi, sannan ka sake dawowa ka shiga wahala. Wannan matsala ta ma hi matsalar tsaro muni a Najeriya.
Na kawar da shi Asiwaju.
Na kawar da Asiwaju ta yi matsalar tsaro muni a Najeriya.
Ta yaya?
Saboda tsaron ne ake so lalacewa. Yanzu akwai matakan da ake so, ana son adadi yayi Allah shi yadda. Yanzu yadda Allah ake nema cikin murɗa a Najeriya. Amma duk mataki ana nan aka ta. Sannan kuma nan sai Allah ya yarda. Ba wata Allah ya yi mana, wallahi in Allah bai she ba, ba za a iya magance ta ba. So yanzu ana son Allah da kai ne, idan ya aminta wannan matsalar za ta ma gaba ɗaya a Najeriya. Amma in aka ce a'a, a rusa Asiwaju, plan ɗin da aka ɗauko ana ganin za a ci nasara, sai a sake dawowa a zaɓi wani wanda shi yanzu ba ma Najeriya ce gabansa ba, shi wani yanki nashi na kudu ne gabansa, shi ƙabilanci ne gabansa. So kaga ba batun maganar matsalar tsaro ake ba, batun magana raba ƙasa ake ma yi gaba ɗaya. Sai a ce kila yanzu abinda ma za a yi, a raba ƙasar nan, wa'annan su yi gabas, wa'annan su yi yamma, wa'annan su yi kudu. Kaga ba batun maganar tsaro gaba ɗaya. Amma tun da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu nan ya kama ma Muhammadu Buhari shekara 8, kaga bai ce yana so ba, ya yi tallan Buhari, aka kwaci mulki a Jonathan, kuma bil haƙƙi da zuciya guda ya sake dawa ya kama ma Buhari, ya sake narewa karo na biyu. Tun a shekara 4 na farko Buhari ya yi failing, amma bai hana Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kama Buhari ya sake dawowa ba. Sannan Buharin nan ya zo ya cika shekara 8, ba a cimma abin da ake so ba. Asiwaju ya leƙa ya duba ya ga cewa ba kowa kuma sai shi. Ya nema baka Allah ya bashi. Me dalilin ɗan arewa na cewa yanzu a aje Asiwaju a ɗauko wani? Me dalilin ɗan arewa? Me dalili?
Komanda,
Kashin mutanen nan an daɗe ana yi. An daɗe ana yi. Muna neman mafita ne daga Allah ba daga Asiwaju ba. Muna neman mafita ne daga Allah ba daga Atiku Abubakar ba. Muna neman mafita daga Allah ba daga Peter Obi ba. So babu wautan da ya wuce yanzu mu rusa gwamnati mu dawo zero, ba wautan da ya wuce shi.
Amma komanda, ana ganin wasu manufofi na shi shugaban kasa tun daga ranar watan Mayun 29 ga watan Mayun 2023 ake ganin cewa sun yi tsauri wa 'yan Najeriya, musamman cire tallafin wannan man fetur ɗin wadda ya jefa 'yan ƙasa cikin wani hali, wadda ba ka ganin waɗannan manufofi sun yi wa 'yan Najeriya tsauri sosan gaske?
Ai nan Najeriya ɗaya ce ƙasa a duniya?
Akwai ƙasashe daban-daban a duniya.
To ina so in tambaye ka. Ɗan jarida kake, ka kawo min wata ƙasa da tafi Najeriya arhan man fetur.
Babu wannan ƙasar.
Kawo ɗaya. Kawo ɗaya.
Babu a tarihi, babu.
A ka bincika, ka shiga Maka. Saudiya.
To za a samu.
Shiga India.
To za a samu.
Ina?
Akwai ƙasashen Laraba wannan haka.
Ina?
Kaman Qatar da kuma Oman.
Ok, ba ni nawa suke sai da mai? Nawa ne litan man su?
Suna sayarwa 900 da 920, kamar ƙasar a Iraq, Iran da suna sayarwa kaman 700, 800.
Ok, 700, 800 shine karanci ko?
Eh.
I comparing ɗin shi da kuɗin Najeriya ka gani wanne ya auki.
A kuɗin Najeriya kuɗin yana da yawa.
Ka tabbata?
Da ƙwarai da gaske.
To duk duniya ba ƙasar da tafi Najeriya albarka.
Me yasa ka faɗi haka?
Saboda Najeriya kaɗai za ka shigo da kuɗin wata ƙasa, ka zo a Najeriya ka je ka yi canji, kuɗin su albarkace ka.
Ta yaya?
Duk duniya, duk ƙasar da ka je ka dawo da kuɗinta. In ka zo ka yi canji kuɗin ka canja su, za ka samu albarkar su da yawa a Najeriya.
Na'am.
Albarkar ce ai ba mu gane ba, mun ci ne mata.
Kana nufin cewa darajan kuɗaɗen wayannan suna da albarkan gaske fiye da yadda muke namu na nan Najeriya?
Kwarai kuwa, saboda ai idan ka ɗauki kuɗin Najeriya ka je wata ƙasa, ba su da daraja.
Kwarai da gaske, wannan haka tabbatacce ne.
Idan ka ɗauki kuɗin Cairo ka je Maka, kuɗin Cairo ba su da daraja. Kana ji na?
Na'am, muna tare da kai.
Duk kuɗin da ka ɗauka, idan ka je wata ƙasa za ka isko cewa akwai wahala.
Na'am.
Idan ka ɗauki kuɗin Indiya ka je ƙasar Ingila, za ka isko cewa kuɗin Indiya ba su da daraja. Amma ita Najeriya, duk kuɗin da ka ɗauko ka shigo Najeriya suna da daraja.
To me yasa haka?
Wannan karatun ne mutane ba su gane, saboda albarka. Yanzu idan ka ɗauko dala 100, ina zuwa, yanzu idan kana aiki a America, ana biyan ka dala 300. Dala 300 kuɗi ne ko ba kuɗi ba ne?
Kuɗi ne masu yawan gaske.
Kusan 400,000 da wani abu.
Na'am.
To amma a can za ka iya zuwa ka sai takalmin 150,000. To a nan fa?
Wane mutum?
To kaga kenan kuɗin ba su da daraja a can. Idan aka baka dala 300,000 a America, abinda za ka saye da su bai taka kara ya karya ba, kuma nan da nan za ka kashe su a cikin America ɗin. Amma idan ka ɗauko dala 300 ka zo Zone 4 ka canja su, za ka yi duk abin da haka so a Najeriya da wayannan kuɗin, saboda darajar da Allah ya wa Najeriya.
Na'am, shine Albarka ƙwarai da gaske.
San da haka? Shine albarkar da kuɗin take da shi.
Na'am, na fahimce ka, na san kuma masu sauraro suna biye da mu da wannan karatu.
So mu koma mahiranmu. Wannan man fetur ɗin da aka ce mutane suna ganin kamar a Najeriya ba a yi musu adalci, har yanzu a Najeriya ba a biyan tax yadda ya kamata. A wata ƙasa in ka je, komai akwai tax a ciki.
Haka, tabbatacce ne wannan.
Komai ka saya ba da Najeriya. Ka san da haka, amma me yasa in ka je wata ƙasa zaka biya tax ɗin? Ita kana bakin ciki, kana ma Najeriya bakin ciki, amma baka wa wata ƙasa bakin ciki.
Kana nufin can dole sai ka biya.
In ka je wata ƙasa ka ce a baka Fanta, in ka ce a baka Fanta, ka biya baka sani ba.
Akwai haraji a ciki.
In ka shiga taxi ka biya baka sani ba.
Akwai haraji shi ma.
A can zaka je ka sai carpet, ka sai fridge, ka sai wani abu ka sa a cargo, ka biya tax baka sani ba.
Duka akwai haraji.
Akwai haraji a ciki, amma a Najeriya in aka sa maka an zalunce ka.
To.
To duk wanda ya zama shugaban ƙasar Najeriya, wannan subsidy din ya kamata ya cire shi. Ya kamata duk abin da wasu ƙasoshi ake yi a yi, amma mu a Najeriya mun tsine ma ƙasarmu, ba ma ganin darajar ɗan Road Safety, ba ma ganin darajar ɗan NEPA, ba ma ganin darajar ɗan sanda, ba ma ganin darajar likita. Yau uwa uba ba ma ganin darajar malamin addini a Najeriya. Tun Najeriya yanzu ba malamin addinin da ke ɗaga yatsa ya ce yana da daraja, kowa ɓaci ake yi. Tun Najeriya yau ba malami na addini guda da mutane ba sa kafewa su zage shi.
Subhanallah.
Saboda mun tsine wa ƙasar albarka. Kawai Allah ya shiryar da mu.
Amin ya Allah.
Allah ya kawo mana mafita. Allah kawai ya shiryar da mu, ya sa mu gane, don ba mu ganewa. Allah ya shiryar da mu, ya sa mu gane, kawai shi muke nema a wurin Allah subhanahu wataala.
Amin ya Allah. To
Amma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu za mu ci gaba da tallan shi don mun san daidai mulkin sa ke tafiya da yadda Allah.
Komanda, idan kana jin mu, to har yanzu shin kuna jin tsoron jam'iyyar adawa a ƙarƙashin wato shi tsohon Attorney General Malam Abubakar Malami, ko har yanzu kuna da wannan fargaba na shi fitowar tasa takarar wato gwamna?
Eh, ina tare da ku sosai.
To alhamdulillah, komanda, bari mu kalli a jam'iyyun adawa da kuma tasirin su a nan jihar ta Kebbi, wadda a kwanakin baya kura ta tashi ƙwarai da gaske, ma iya cewa ita jam'iyyar ADC watakila da
A nan jihar Kebbi har da jam'iyyun adawa?
Akwai jam'iyyun adawa ƙwarai da gaske, akwai kuma gogaggu.
Kana nuhin jihar Kebbi ko Keffi?
A jihar Jihar Kebbi, ba jihar Keffin Nasarawa, jihar Nasarawa ba, jihar Kebbi nake nufi.
Kebbi ba Keffi ba, Kebbi. Kenan jihar Kebbi State.
Eh, nan jihar Kebbi. Idan muka duba a kwanaki
Aka faɗa muku akwai jam'iyyun adawa?
A to ai muna ganin suna kadawa, gugo su tana kadawa a jihar ta Kebbi.
Ta yaya?
Ka dai saurari tambayar tawa ka ji me za ka iya cewa a kai. Shin jam'iyyun adawa suna nan, gugo suna cewa da kadawa a jihar ta Kebbi, a iya cewa Jam'iyyar APC hantanta ta kaɗa dangane da guguwar jam'iyyar adawa ta, wato ga jam'iyyun adawa, musamman jam'iyyar ADA, wato ADC da NDC da kuma jam'iyyar PDP da wasu jam'iyyu, musamman Abubakar Cika Malami, wadda shine wadda ake ganin yana da tasiri ƙwarai da gaske. Har yanzu akwai wannan fargaba ko kuma tsoro na ganin ya shiga an dama da shi ya kara da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a zaɓen 2027?
Wato abin da nake son ka gane, ɗan jarida. Akwai jam'iyyun adawa, akwai jam'iyyun mugunta.
To, me kake nufi da wannan kalma taka?
Idan aka ce adawa, abin da aka nuhi da adawa, idan gwamnati ta yi abu, wani ya zo ya yi iri ne don yana adawa da gwamnati.
To.
Kana ji na?
Muna tare da kai.
Idan kuma aka ce mugunta, mutum ne zai zo ya yi adawa da gwamnati kuma bai nuna abin adawa ba.
To.
Yanzu misali, idan har aka ce maka ana iya azumi, jam'iyyar PDP da mutane suna cikin wahala da bala'i, ina adawa take?
To.
Idan za a yi sallar layya, a ce jam'iyyun PDP da ADC ba su iya ba mutane raguna ba, ba su iya ba mutane kuɗaɗe ba, ina adawa take?
To.
Idan za a ce maka damana ta sauka, jam'iyyar adawa da aka cewa jam'iyyar adawa ba ta mugunta ba, ba ta iya ba mutane taki da kayayyakin noma ba, ina adawa take? An je aikin haji, ba mu ji abin da ya ba mutane goron sallah 'yan jihar Kebbi ba. Ba mu ji kujera nawa ya kai Makka ba. Duk waɗannan ba sa cikin harkan taimaka ma al'umma?
To, komanda, da kake wannan magana, ku jam'iyyar ku ta APC kun yi ne?
Sai dai kawai ka ɗauki mutane a midiya ina zuwa saurara ka ji. Mu mun yi komai.
To, gaya mana ya kuka yi.
Waɗannan abubuwan da ka ji ina faɗa, duk waɗannan abubuwan da ka ji muna faɗa, ina faɗa maka, mai girma gwamna ya yi, yaran mai girma gwamna sun yi, mukarraban mai girma gwamna sun yi, aminan mai girma gwamna sun yi, sai in lissafa ma sama ga mutum 10 a jihar Kebbi waɗanda suka taimaki al'umma.
To kenan har 'yan adawa ma kun yi musu kenan.
Shi madugun adawar. Har 'yan adawar ma mun ba su.
To.
Har 'yan adawa mun ba su. Idan akwai wanda zai iya hito maka ya ce ga abin da suka yi, ya zo ya ce ga mutanen da ya kai Makka. Ƙauran Abdullahi Gwandu, ka binciki malaman addini, fiye da shekara 20 da suka wuce bai sa ran zai gwamna ba. Duk shekara sai ya kai mutane Makka. Ka bincika ka ji. Duk shekara. Sannan duk shekara sai ya ba mutane ragunan layya. Duk shekara sai ya taimaki mutane, kuma duk buƙatar da aka zo mai ta masallaci, ta jama'a, ta mutane, ta karatu, yana ba da gudunmuwa gare ta. To shi me ya yi?
Ce Cika Malami.
Sai dai kawai ya ci gaba da tallafa ma matasa da maganganun ɓatanci wa gwamnati. Yana son ya kai su ya baro. Akwai da yawan su waɗanda gwamnati tana son ta yi taya da su. Da yawan su yanzu zan iya lisawa ma kusan mutum huɗu da muna da buƙata da su. Amma yana yaudarar su da kalamai na daɗin baki. Gashi nan sun hito takara ma ya hana su takarar.
To ba ka gani watakila kyawawan manufofinsa ne yasa suke tare har yanzu?
Da yawan su sun hito takara. Na'am.
Ba ka gani watakila kyawawan manufofinsa ne yasa har yanzu ba su bar shi ba?
Wace manufa? Manuwan mugunta ko wace iri?
A to manufa
Wallahi bari in gaya maka, ba ma da ka ji, ba ma recording in muna magana da mutum. Har duniya ta naɗe, insha Allah muna roƙon Allah kada ya nuna muna ranar da za mu faɗi mun yi recording mutum ko mun hitar da wani bidiyo nashi.
Na'am, na sirri.
Amma da yawan su muna maganganu da su, wallahi suna son mu karɓe su. Da yawan su suna so. Da yawan su suna faɗa muna illa ce da ƙetar da ya kai musu. Amana a gare mu, shi yasa ba mu iya hituwa mu haɗi ga abin da sun ka ce.
Ba mu haɗin sunayensu, ba mu hitar da odiyon da muka yi da su. In fact, in muna magana da su, wallahi ko recording ba mu yi saboda amana. Saboda in mutum ya yarda da kai, yana faɗa maka matsaloli na yi na jam'iyya ta yi da mai gida na yi, kai kuma sai ka yi mai adalci, ka bar shi da waɗannan matsalolin. In Allah ya kaddara yana da rabon tuba, sai ya tuba, sai mu karɓe shi. Amma ni ina magana da mutane ne guda rana manya-manya da ke da buƙatar aiki da su. Akwai wayanda suka ce in kai su wurin mai girma gwamna, na ce ban kai ku, amma ina iya ba ku abin da za mu yi tahiya da ku. Suka ce ba su gamsu ba. To kuma kaga ni ban cika son a ce komi sai an kai ka wurin gwamna ba, in dai komi sai an kai.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aikin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, tare da Comrade Abubakar Ab wanda aka sani da wato kwamandan Kauran Gwandu, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wato a gwamnan jihar Kebbi. Kwamanda, muna tare da kai.
Na ce idan mutum ya yarda da mu, abin nan da mai girma gwamna zai bashi, wallahi muna iya bashi kwatatai ko rabi ne, saboda kyautar mai girma gwamna ta daban ce. Amma yanzu mai girma gwamna ba daidai ba ne a ce kowa sai an ɗauka an kai ma mai girma gwamna a siyasa tare da shi. Amma in ka zo kai biyayya, za mu iya taya tare da kai, mu ɗauki abu mai tsoka mu baka. Ni dai na san yau akwai wanda insha Allah ina iya bashi mota, akwai wanda ina iya bashi jari mu yi taya tare da shi. In zai gamsu da wannan, wallahi alhamdulillah. Ba don komi ba, mu muna da buƙata da su, saboda mun an karkatar da su zuwa ga ɓata musu aƙida da fica ta rayuwa. An karkatar da su inda ba nan ya kamata a karkatar da su ba. An koya musu adawa da suka gwamnati, an koya musu ɓatanci ga gwamnati, an sa sun zama makahi ga gaskiya. Ga gaskiya ƙiri-ƙiri sai su toshe ido su ce babu ita. Yanzu akwai wanda zaka ɗauko ka ce ma, akwai wanda zaka iya ɗauko a cikin su ka ce zo nan gwada mini aikin ƙaura, ya ce maka wallahi babu shi, kuma kai ka sani. Kaga an mai da su makahi. Yanzu daga cikin yaran Madugu akwai wanda zaka ɗauko ka ce wane do Allah zo mu je ka gwada mini aikin Ƙauran Gwandu, zai ce maka ai bai komi ba. Kuma ka san dai cewa wannan ya zama makahu, an mai da shi makahu. To suna gaya mana dalilin da yasa suke yin haka nan, suna gaya mana. To kuma mu mun riƙa su amana, muna nan kuma muna sa ran za mu yi taya tare da su. In mun samu dama, za mu sanar da mai girma gwamna. In ba mu samu dama ba, ba za mu sanar da mai girma gwamna ba. Za mu yi haƙuri mu ga abin da muka iya musu a lokacin da mai girma gwamna da kai nai, kila in har sun zo sun yi wani abu na kyautatawa ga jam'iyya, na kyautatawa ga rai, shi da kai ne yana cewa a kira su domin ya ƙara kyautata musu. Mu haka muke musu fata, kuma haka muke son su yi, su zo mu ba su abin da aka gare mu, mu yi tahiya su hita daga ƙangi da baƙin ciki da bala'in da aka saka su, su yi tahiya tare da mu. Mai girma gwamna ya gani, idan mai girma gwamna ya gani, shi da kai ne zai cewa to yanzu ya yarda suna da amana, a kawo su sai a taimake su.
Na'am, to wannan haka yake komanda. A gurguje muna da tambayoyi guda biyu zuwa uku, kuma ga lokaci yana ta hararo mu. Mu kalli shin wani tabbaci kake da shi al'ummar jihar Kebbi za su ƙara bawa shi Ƙauran Gwandu dama domin su zaɓe shi a karo na biyu tare da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a zaɓukan 2027 da yake gabatowa?
Kunto amsa zan baka.
To.
Tabbaci babu wanda ya yi shi.
Nagarta ko kuma cancanta?
Ba wanda ya yi shi nagarta da cancanta, ba wanda ya yi shi kyau alheri da zuciya ƙwarai cikin 'yan takarar jihar Kebbi.
To izuwa yanzu ya gamsuwar ku da yadda Ƙauran Gwandu yake taimakawa ko kuma tallafawa sha'anin tsaro domin tabbatar da tsaro a jihar ta Kebbi?
Ai duk wanda kai hira da shi ko ka tambaye shi zai ce maka Dr. Nasir yau ba abin da ke tada mai hankali irin a ce ga Lakurawa can wani gari, ko an yi ta'addanci wuri kaza, ko an kashe kaza. Duk duniya yau ba abin da ke tada mai da hankali irin wannan abin. Yana damunsa. In ka kalli huskarsa za ka gan shi cikin damuwa. Wannan damuwar tashi na ɗaya ta gamsar da mu. Na biyu kuma in aka ce Abin nan ya faru, abu na farko da zai fara yi, zai kira meeting, me yasa ya faru? Za a faɗa mai dalili. Me kuke buƙata? Ga abin da muke buƙata. An shi a yi niyya a je a maganta. Me zai iya yi bayan wannan? Na uku, idan aka zo mai da shawara aka ce, to mai girma gwamna, wuri kaza ya kamata a ƙara tallafa ma jami'an tsaro, a ƙara kai motoci, motoci sun yi karanci, zai tambaye su halan mota nawa ake buƙata.
Ta wannan haka yake, ana ɗan samun tangarɗa ta sadarwa tsakaninmu da shi Kwamanda Abubakar ABK, amma zuwa yanzu dai ana ta kan ƙoƙarin ganin cewa idan sadarwa ta daidaita za ku gan mu tare da shi. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu ayyukan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai da tattauna take kasance tare da wato Abubakar ABK, wadda aka sani da Komanda. A Komanda, tare da fatan kana tare da mu ko na'urar taka ta daidaita? To, a Komanda dai bai dawo ba, amma dai akwai a gurguje muna da tambayoyi kusan guda biyu wadda da su ne kuma za mu kammala wannan shiri, inda zuwa yanzu dai siyasar jihar ta Kebbi ta ɗauki wani sabon salo, domin kuwa canje-canjen da ake samu da kuma yadda su 'yan adawa suke ganin cewar za su iya gwada kwanji tare da shi mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wato Kauran Alheri in ji shi Komanda, kamar yadda suke masa ikirari da dai makamantansu. To waɗannan batutuwa dai da makamantansu, dama tambayan da take gaba shine, shin ana samun wasu a ɗaiɗaikun mutane wadda saƙon mai girma gwamna watakila baya iya isa inda ya kamata a irin waɗannan wurare? Shin hakan ba kuma baya ba ne wadda kaman menene za a yi kiransa? Amma dai idan kwamanda yana tare da mu, shine fi dacewa da amsa wannan tambaya. Kada kwamanda dai, kwamanda yaro ne kawai na gwamna, wadda ba mai magana da yawun gwamna ba ne, ba kuma daraktan yada labarai ba ne, ba mai taimakawa gwamna akan wato harkokin yada labarai ba. Soyayya ce da kasancewar yaro a gidan gwamna wadda ya sa kullum za ku gan shi a kafafen watsa labarai na gida da waje da kuma jaridu da mujallu, yana tallata shi gwanin nashi wadda yake mai gidansa Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wato gwamnan jihar ta Kebbi. A komanda, ban san ko kana tare da mu da lokaci ba. To wannan haka yake. Ha yanzu dai shirin na siyasar mu da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Zuwa yanzu dai mintuna 5 zuwa 7 ne suka rage mana domin nan ne ɗaya tabarman shirin. Kuma ha ila yau makara sanar da al'umma cewar wannan shirin na siyasar mu a yau ba shi da ra'ayin goyon bayan wani ɗan takara ko kuma wata jam'iyya ko kuma siyasar wani. Shiri ne wanda ke daddale al'amun da shafi al'amura na siyasa da kuma lalubo domin samun wato daidaituwa na shugabanci da kuma abin da ya shafi wato dimokuraɗiyya. Shiri ne da kan ba wa kowa damar faɗin albarkacin bakinsa kamar yadda kundin tsarin mulki sashi na 39 ya ba da damar faɗin albarkacin baki ba tare da cin zarafin wani ko kuma muzanta wani ko kuma wani abu ba. Duk abin da aka yi raha ce da kuma siyasa da kuma daddalewa. Kowa yana iya kuma yana da dama da zai iya shigowa daga kowace jam'iyya, daga kowane ɓangare na siyasa. Ba mu da ra'ayin goyon bayan wani ko wata jam'iyya wannan, tare da fatan za a yi mana wato duba na tsanaki, duba na adalci, duba irin ta siyasa. Za mu je hutun rabin lokaci alabashi, don muka dawo kuma shirin zai ɗaura gami da tattare namu inamu mai gaba. Yanzu kan sai mu ci a dakace mu.